San mun ɗauko aiki, dole ne mu amsa tambayoyinku. Akwai matasa da yawa da suke da tambayoyi na hankali, na ilimi, wanda kuma ina so su nutsu mu amsa su tare. Abu na ɗaya da nake so mutane su fahimta da wannan tafiya ta matasa, wallahi da ni ko babu ni za ku yi ta kuma za ku yi nasara. Sannan duk abin da kuka ga mu mun gaza kawowa a matsayin abin da ya dace a ce in sai an yi shi ne tafiyar za ta samu nasara, ka kawo shawara. Kai ma matashi ne, ni ma matashi ne. So muke mu yi abin da za mu ceci iyayenmu, mu ceci kanmu, mu ceci ƙannenmu, mu ceci goben wasunmu da za su zo, kamar yadda sauran ƙasashe duka suke yi. Suna da plan na security su na shekara 50 gaba, suna da economy su na shekara 50 gaba, suna da kazansu. Ana cewa America reserve ɗinta na man fetur, in za a rasa man fetur na shekara kaza, tana da reserve ɗinta na shekaru da yawa masu zuwa. So irin wannan plan ɗin muke so mu yi wa kanmu. Tambayoyinku yawanci akan me ƙarfinmu na iya buɗe political party. Kafin ku yawaita wannan tambayar, in ku ba ku sani ba, kuna da buƙatar ku tambayi wasu masana na kusa da ku: shin ya ma ake buɗe jam'iyya? Wani abu ne mai wahala ko wani abu ne mai sauƙi? Idan an buɗe, ta ya ake ririta ta? Su na baya da suka buɗe suka yi nasara, kai uku gare su ko ido huɗu ko ido 10 ko meye suke da shi? Da irin shekarunmu fa suka dinga buɗe jam'iyyun nan. Kar ku ɗauka fa wai gwamnoni ne su, ba su da mulki. Wasu ma fa soja ne yake mulkin, amma suka buɗe, suka samar da wani revolution da aka dawo mulkin farar hula, aka ci gaba da mulki kuma da wannan jam'iyyun. So ya kamata ku tambayi kanku cewar me yasa ku na yanzu kuke ganin cewa sai kun gaza? Me yasa sai kun gaza? Gazawa ba sign ne na matashi na kirki na ƙwarai ba. An cutar da mu a baya, an cutar da iyayenmu, an cutar da kowa. Me yasa ba za mu ɗauki mataki ba? Ba fa yaƙi ake cewa zo a yi ba. A yi zaɓe, a yi siyasa, a samar da ‘yanci, a samar da tsarin da zai taimakar da mutane. Kuma abin da nake so mutane suna ta tambaya kamar cewar a 2023 Kwankwaso ba a yi shi ba, an ce kaza, an ce kaza. Look, da APC da PDP da NNPP da Labour Party, duka jam'iyyun nan ba wadda take da structure matasa. Ka gaya min matasan da aka kira wajen gina ta, ka gaya min matasan da suka kirkire ta. Like ko da aka kirkire su, ku je ku ɗirga shekarun da aka kirkire su wayannan jam'iyyun. Na ce muku PDP shekarar ta 26, na ce muku APC shekarar ta 11, su irin su Labour Party yaushe ya kirkire su? Amma ko da kirkire su, suwa sai kirkire su? Abu ne fa mai sauƙi, kamar gida ne za a zana ita political party. Kamar kai ne yanzu da kuɗin ka kake so za a gina gida, kai za ka sai filin, kai za ka ayyana irin yadda kake so, ka ce kana son falo babba, kana son ɗakuna guda kaza, ban ɗaki kaza, ba ka son bayi a wuri kaza. Kai za ka faɗi structure ka da kake so. Idan aka yi wannan abun, ka ware ɗakin ka. Wancan an yi ɗakin babu na matasa, ba inda muke mora, ba ka mora, ba na mora. Amma a wannan da za mu yi, za mu buɗe ɗakin matasa, mu ba wa kanmu abin da mu ya kamata dama mu fi samu. Matashi shine 70% na al'ummar gari, amma ana yin komai babu shi. Ƙasa ta cike da matasa amma ba komai, babu plan ɗinsu. Kuna da gani, mu muke kasuwanci, muke transaction. Clearly gwamnati ta zo ta ce sai mun dinga biyan 5,000 akan miliyan 1, ₦100, ₦5, wane ne wane ne, saboda a extorting kuɗin matasa kawai, a je a dinga abubuwan da ƙarshe ba za a zo a gina ma asibiti, titi, ko a yi ma abin da zaka mora ba. So abin da ya fi kamata shine mu tsaya mu kalla inda shawarwari ku tsaya ku bayar. Inda aka gina jam'iyyar da ba ta matasa ba, babu ƙudurin matasa ba, a zauna an yi wani abu ba, mu zo mu gina tamu. In akwai ɗakin da ya rage, za mu bar wani dattijo ya shigo ya ja mu gaba, ba mu da matsala. Amma fa banda ɗan shekara 80, banda ɗan 70 da wanda lissafin ma ya riga ya kau, ba a magana irin wa'annan. Wannan kam in muka ɗauko shi za mu koma gidan jiya. Za mu iya samun sanatoci matasa, 'yan majalisu matasa, ta yi wusi aiki. Amma kuka sake kuka ɗauko tsoho ɗan 80 mara lafiya, tsoho ɗan 70 mara lafiya, kuka zo kuka aje shi, to ku tabbatar tsarin executive fa ko daga kun yi losing wannan side ɗin. A zo dai a duba safa-safa, in akwai daga cikin safa-safa, in akwai daga cikin matasa, mu ɗauko. Najeriya da yawa fa, mutum miliyan 200 da wani abu, mu ce mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu za mu makalewa, sauran duk suna ina? Ba mu da masu ilimi, ba mu da wayanda suke da gogewa, ba mu da wayanda suke da kishin mu? Muna da su, mu tsananta bincike mu gano su mana, mu zo mu ba su ayyukan da ya kamata su yi. Sannan mu gaya wa mutane gaskiya. Ƙungiyoyi da suke na unguwanni da baku da shi, mata ba su da ƙungiya, iyayen yara ba su da ƙungiya, mata masu ciki ba ƙungiya, mata masu larura kaza ba ƙungiya, matasa samarin unguwa ba ƙungiya, 'yan makaranta ba ƙungiya, ko ina babu. In ka ji ƙungiyoyin ma na cuwa-cuwa ne.
To ya kamata mu tsayar da wani abu, mu zo mu taimaki kanmu. Ba faɗa ake da kowa ba, ba kuma so ake mu ga muna raba kai ba. Mu tsaya mu ceci kanmu, wannan shine mafita. Ku tsaya mu ceci kanmu. Wanda ya ga akwai abin da bai yarda da shi ba, to ya tunanin wace shawara zai bayar ya ƙara akan wannan abin na ado da aka zo da shi. Kar ka ce zaka kushe ko kai ta faɗa, ba wani tasiri da kake ma kanka kake wa illa. In an rasa, ba ni kaɗai na rasa ba, har da kai aka.